An daƙile gagarumin yunƙurin juyin mulki a Burkina Faso. Gwamnatin Burkina Faso ta sanar a daren Talata, 6 ga watan Janairun shekara ta 2026 cewa ta daƙile wani gagarumin yunƙurin juyin mulki da ke nufin kifar da shugaban ƙasa Ibrahim Traore. Wannan yunƙuri dai da aka ce an yi shi, an yi shirin aiwatar da shi ne a ranar Asabar 3 ga watan Janairu, bai yi nasara ba, saboda jami'an leƙen asiri sun gano kuma sun cafke wasu daga cikin waɗanda ke da hannu kafin fara aiwatar da aikin. Ministan tsaron ƙasar Muhammad Sana ya bayyana cewa an samu labarin wannan shiri ta hanyar aikin leƙen asiri kuma an daƙile shi, suna godiya da ƙwarewar jami'ansu. Me ake zargi? Madugun wannan juyin mulki shine tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso da Ibrahim Traore ya kifar a shekara ta 2022 domin gazawarsa da kuma hali na kunci na mawuyacin hali da ƙasar ta shiga yasa Ibrahim Traore ya kifar da shi. Shi ma ya zo ya rama irin abin da Ibrahim Traore ya masa, amma bai yi nasara ba. Sun zama wasu manya ne wajen tsara wannan yunkuri na juyin mulki, kuma ana zargin shi Damiba da kitsawa da kuma tsara fasalin yunkurin juyin domin samar da kuɗaɗe domin aiwatar da shi kanshi wannan shiri da kuma ɗaukar hayar wasu sojoji na fararen hula da za su yi wannan aiki. Ana zargin cewa an shirya kisan shugaban ƙasar Ibrahim Traore ta hanyar harbe shi daga kusa ko sanya masa bam a gidansa bayan al'amarin ya wakana. An ce za a rusa sansanin jirage marasa matuƙa drone base domin sauƙaƙa shirin da za a yi tare da goyon bayan wasu ƙasashen waje. Wannan al'amari yana da nasaba da tarihin Burkina Faso. Domin ba da cikakken bayani akan wannan zargi, yana da muhimmanci a fahimci tarihin siyasar Burkina Faso na kwanan nan. A Satumba ta shekara ta 2022, shugaba Ibrahim Traore ya wargaza ikon Damiba ta hanyar juyin mulki bayan ƙasar tana fama da matsalolin tsaro da kuma ɓangaren ta'addanci. Burkina Faso ta sha fama da fitintunu da kuma kwararuwar 'yan yunkurin juyin mulki da rikice-rikice ta ɓangaren tsaro da kuma ƙungiyoyi masu tayar da tarzoma da masu wuta da ƙayar baya da dama. Halin da ake ciki yanzu, hukumomi sun fara yi wa waɗanda ake zargi bincike, kuma an kama wasu mutane da za a gurfanar da su a gaban shari'a, yayin da gwamnatin ta tabbatar da cewa lamarin yana ƙarƙashin cikakken iko da kuma wato an daƙile duka wasu al'amura da suke tafiya. Amma a halin yanzu babu wata sanarwa daga shi Damiba da ake zargi da kuma wakilan ƙasashen da ake zargi na ƙasashen waje da kuma bayar da kuɗi daga Cote d'Ivoire game da shi kanshi wannan zargi da ake zargin a wasu ƙasashe suna da hannu akan wannan al'amari. Yan uwa, yaya kuke ganin waɗannan al'amura? A dai kalla dai wannan shine karo na tara da aka yi yunkurin kifar da shi a kwana-kwanan nan. To amma duka haƙarsu bata cimma ruwa ba. Yan uwa, wasu ƙasashen waje kuke tunani ake zargi da sa hannu akan wannan yunkuri? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.